Sa ran ɗan wasan gaba Kylian Mbappe zai dawo daga 'yar gajeriyar jinya domin ya buga wasan ƙarshe na Copa del Rey, amma duk da haka da alama ɗan wasa Mbappe ba zai buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi da Getafe a ranar Laraba ba a gasar La Liga. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta sayi babban ɗan wasan gaba da kuma mai tsaron raga, ma'ana gola, in ji jaridar Manchester Evening News. Haka zalika a nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shirye take ta yi komai domin samun nasarar neman siyan matashin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato Desire Doue. Sai dai an bayyana cewa matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa ya bayyana ƙarara yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta PSG. A wani furci da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Fernando Carro, ya tabbatar da cewa akwai wata yarjejeniya ta baki da za ta bar kocin ƙungiyar Xabi Alonso damar barin ƙungiyar idan ya so. Ana ganin Alonso shine babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin mai gurbin Carlo Ancelotti. Shugaban ya ƙara da cewa muna da yarjejeniya da Alonso, idan ƙungiyar da ya taka leda ta zo neman sa, za mu zauna mu yi magana mai ma'ana, kuma ba za mu kawo cikas akan tafiyarsa ba. Ya ƙara da cewa Alonso dai ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Liverpool, Real Madrid da Real Sociedad wasa. Wataƙila ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin za su zo neman ɗaukarsa, ba za mu hana ba. A nan kuma an hango ɗan leƙen asirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a filin wasa na San Siro. Yana kallon wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta buga da Atalanta, inda yake harin neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙasar Brazil Ederson da kuma ɗan wasan gaba Mateo Retegui. An bayyana cewa Manchester United tuni dai ta tuntuɓi wakilan ɗan wasan domin fara tattaunawa akan yiwuwar zuwan su filin wasa na Old Trafford a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya tabbatar da cewa ana sa ran koci Carlo Ancelotti zai zama sabon kocin tawagar ƙasar Brazil a watan Yuni, in ji jaridar Relevo. Real Madrid kawo yanzu dai na son Ancelotti ya ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma Fabrizio Romano ya bayyana cewa rashin samun nasara a wasan ƙarshe na Copa del Rey a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na iya ƙara tabbatar da ficewar Ancelotti daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.